Wurinka muka zo. Muna tare da Sultan ne na birnin Yamama.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya ɗan toron giwa, gaba salamun baya salamun.
Bintu, ki ɗauko Kur'ani ki ajiye, zan dafa miki. Wallahi, ni na fi Bello sanki.
Idan har zaka auri Fa'iza, to me yasa ni zaka aure ni?
Fa'iza, ki amince kina sona. Duk rintsi duk wahala. Kada ki yarda da cewa za ki iya rabuwa da ni.
Bintu, dan Allah ki bar ni huta. Ki bar ni in rayu a matsayin talaka. Na yi sama da shekara 30 a matsayin mai gadi. Ki bar ni in koma cikin wannan rayuwar.
Idan ka amince, zan jira ka na tsawon lokaci. Idan mai martaba ya zaɓa maka wacce za ka aura, ita ma Umma ta zaɓa maka wacce za ka aura, ni na amince zan zo a ta uku.
Ni kuma jarrabawan da Ubangiji ya aiko min kenan. ‘Ya'yana akan soyayyar mata suke makancewa. Ai uban da ya haifi Bintu bai kyauta mana ba.
Ni zaki
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni zaki kalla ki ce wa shedan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda abin duniya dan iyayenki.
Malam, na faɗa gida na Bintu ne, ita take da iko da gidajenta.
Haba Habiba, na faɗa gida na Bintu ne.
Wallahi da ina da hali yau da na amayo da abincin da na ci gaba ɗaya sanadiyar Bintu. Kuma ina so in tabbata miki cewa daga yau na Gori fa take min akan gida na
Malam dakata. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da 'ya'ya da dukiyarsu dukansu na mahaifi.
Kin san cutar da mu da aka yi. Kin san yadda aka yi na rasa dan uwana Sarki Idris. Me kuke so ku zama? Me yasa kuke barin zuciyarku ta kamu da soyayya ta banza da wofi? Da kin bar ki aure idan da dan sarki ya mama. Gare kashe ki, gare kashe ki.
Fita gaban waje kai ma. Fita gaban waje.
Idan baki aure ɗan sarki ba, baki da sauran faɗa aji a duniya.
Sai kin aure sarki kuma sai kin haifi sarki.
Ko ta fi kowa kyau a duniya, Mu'azzam ba zai aure ta ba.
Daga yau ba za ku sake saya daga gare su ba, kuma ba za ku sake sayar musu ba. Taimako ya ƙare tsakaninmu da su, kuma babu auratayya. Wanda ma ya aura daga gare su, idan ya saki matar, zan mushi kyauta mai girma.
Kuma ma ba za mu basu ba. In suka cutar da gari ma za mu cutar da
Kai ranka daɗe, kar ka manta ni fa gwamna ni ne, chief security na wannan jiha.
Your Excellency, ni fa ɗan sarki ne, jikan sarki, wallahi na fi ƙarfin wulaƙanci.
Allah ya bani iko a kanka na tsawon shekara 4, kuma na da damar kunce maka rawaninka dan Allah ya bani wannan damar. Ko ba ka zauna?
Ba zan zauna ba. Kai, Allah ya isa, Allah ya wadaran turawan da suka kawo demokuraɗiyya.
Ka kiyaye ni.
Ka sauke ni mana, sai ni. Ko ka sauke ni ba ka isa ka raba ni da zama ɗan sarki ba.
Ina za ka zauna? Nan ba fadan ubanka ba ne inda kake nuna rashin kunya. Mu a nan idan uba yana zauna a sama, ɗa a ƙasa yake zama, sama suke zauna.
Ƙarya kake yi, baka isa ka hana Fa'iza auren wanda take so ba.
Ka saka a harbe ni ko kuma a rataye ni.
Yata ba ta ƙarƙashin ikonka wallahi.
Za mu zauna tare da kai a nan.
Kai da to har yaushe kenan?
Sai ranar da na auri Bintu da Fa'iza.
Subhanallah.
Me ya kawo ka ƙasata?
Baka gane ni ba ne kam yaro? Bello ma ƙaramin halakki ne a gurina, ballantana kai yaro.
Kai?
Da ka yi kuskuren hannunka ya sauka a jikina, na rantse da girman Allah sai na ya gama cuna.
Zan yi takakkiya in taho har fadar Yamama.
To idan ka tashi tahowa, ka tabbatar ka taho da farin likafaninka.